إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta Laraba. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijira 1444 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 5 ga watan 4 shekara ta 2023. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, da fatan Allah azurta mu aiki da shi a cikin wannan wata mai albarka a wannan masallaci na Zamzam da ke Hotoro. In ba ku manta ba, muna dai cikin Suratu Ra'ad, kuma a jiya mun tsaya kan aya ta 19, yau za mu ɗora kan aya ta 20. Ya Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Na'am.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce alladhina yufuna bi ahdillah, waɗannan su ne wanda suke cika alkawarin Allah, wala yanquduna al-mithaq, ba sa warware alkawari da suka ɗauka tsakaninsu da Allah za su bauta mashi kaɗai. Wallazina yasiluna ma amara Allah bi, kuma su ne wanda suke sadar da abin da Allah ya umarce su da su sadar na haƙƙin Allah, sannan haƙƙin bayi da haƙƙi na zumunta. Wato ainihin abin da Allah ya umarce su an yi sala su sadar na zumunci. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suke jin tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna su alhisab, kuma.
Kuma suke jin tsoron mummunan hisabi, mummunan sakamako kenan. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, har wa yau su ne wanda suke haƙurin bin dokokin Allah domin neman yardar Ubangijinsu. Wa aqamu salata, kuma su ne dai suke tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, su ne suke ciyar da dukiyoyinsu daga abin da muka azurta su da shi, suke ciyarwa sirran, a halin sirri, wa alaniyatan, da kuma a bayyane, wato fili da ɓoye duka suna ciyar da dukiyoyinsu. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma su ne suke tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan an cutar da su, to sai su mayar da alkhairi. Ula'ika lahum uqubad dar. Masu wannan siffofi wajen guda takwas, to su ne masu kyakkyawan makoma, su ne masu makoma wato ta ƙarshe kyakkyawa, ita ce aljanna. Shine Allah ya ce jannatu adinin, makomar kyakkyawa ita ce aljannan nan ta dawwama. Yadkhulunaha, za su shige ta, wa man salaha min aba'ihim, da wanda suka kyautata su ma daga iyayensu, wa azwajihim, da matansu, wa zurriyatihim, da kuma zuriyarsu, duk za su shiga tare da su. Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku za su riƙa shiga ta ƙofofi, ta dukkan ƙofofi na aljanna za su shiga masu, za su riƙa shiga wurinsu. Salamun alaikum bima sabartum, suna ce masu aminci ya tabbata gare ku bisa abin da kuka yi haƙurin nan a duniya na bin Allah da bin manzo da bin dokokinsa da yin wancan ayyuka duka, to aminci ya tabbata gare ku. Fa ni'ma uqubad dar, madalla da wannan gida kyakkyawa na ƙarshe, gidan aljanna kenan. Waɗannan ayoyi a Ibn Kasir da ya bayanin su dalla dalla ya ce akwai sifofi ne guda, wato guda takwas. Shi ƙur'ani kullum kun san siffa yake faɗi, sifofi ake faɗi, kai kuma sai ka tsaya tsanka kalli siffofin, ka siffanta da su ko kuma wasu ka siffanta, wasu baka siffanta ba, ko duka sun cika wurin ka cif cif, to ka gode ma Allah. In an faɗi siffofi, to sai kuma a faɗi sakamakon masu wannan siffofin. Aya gaba kuma za mu ji wasu siffofin, su ma za a faɗi sakamakon masu wannan siffofin. Malamai suka ce a nan kamar adafi ne da aka ce allazina yufuna bi ahdillah, cikon ayan mu ce ta jiya, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ama innama yatadhakkaru ulul albab. Eh, wanzu zaka daidaita wannan da ya wato ya san abin da aka saukar daga Ubangijinka na gaskiya, aka saukan maka, ya yadda da shi, ya san shi, ya imani da shi, kaman huwa a'ma, zai zama kaman makaho? Ba za su zama ɗaya ba. To ba mai gane wannan, innama ya tazakkaru ulul albab, ba masu gane wannan su tantance mumini da ya bi Allah, ya yadda da Qur'ani, ya yadda da manzo, ba daidai yake da makaho, shine wanda ya kafirce ma Allah ba. To ba mai gane wannan sai ulul albab, ma'abuta hankula. Sai aka ce suwaye ma'abuta hankula? Su ne allazina yufuna bi ahadillah, su ne wanda suke cika alƙawuran da suka ɗauka tsakaninsu da Allah. Dukkan mu mun ɗauko alƙawari tsakaninmu da Allah a tsatsan Adam alaihi salam cewa za mu bauta ma Allah shi kaɗai. Aya da ta zo cikin Alƙur'ani, wa iza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim wa dhurriyyatihim ko wa dhurriyyatihim, wa ainihin Allah ya ce ainihin wa ashhaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidina an ya wato ainihin an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wannan aya ita ce wannan aya a dunkule, wannan da suke cika alƙawarin da suke da Allah. Wani alƙawari ne? Allah ya ce ka ambata kai sallallahu alaihi wasallam lokacin da ‘ya'yan Adam da zuriyarsa a kan tsatsansa, domin dukkan mun zama a kan tsatsan Adam alaihi salam sadda Allah ya halicce shi. To dukkan mu mun ɗauki alkawari na cewa mun shaida cewa a karan kanmu.
Wato ainihin alasta bi rabbikum ko alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijin ku ba? Allah ya tambayi 'ya'yan Adam gaba ɗaya da za su zo duniyan nan, ba ni ne ubangijin ku ba? Ƙalu bala, suka ce eh, kai ne ubangijinmu, shahidina, kuma mun shaida da wannan cewa kai ne ubangiji, kai ka cancanci bauta, in ka halicce mu ka je duniya kai za mu bauta ma. Allah ya ce ya yi masu wannan ne saboda me? An taqulu yawmal qiyamati, dan kada gobe kiyama ku ce inna kunna an hadha ghafilin, mu game da wannan bautar taka mun gafala, ba mu sani ba, baka umarce mu ba, shi yasa muka bauta ma wasu ababa daban ba kai ba. An kafa ma ɗan adam hujja, ‘ya'yan adam gaba ɗaya tun muna tsatsan mahaifinmu Adam, cewa in mun zo duniya Allah za mu bauta ma. Shi yasa fiɗira ta ɗan adam duk inda yake akwai fiɗira ya riƙa jin cewa akwai wani abu da ya cancanta ya bauta mai. Wanda shaidan bai karkatar da shi ba shine dama abin bautar shine Allah, wanda Allah ya saka mai cikin wato fiɗar shi cewa zai ji akwai wani abin bauta. Wanda kuma shaidan ya wato ya karkatar ta hanyar iyayen yaron ko iyayen yarinyar, kamar yadda ya inganta cikin hadisi, annabi ya ce dukkan wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne akan fitara, sai dai mahaifansa su mai da shi ba Yahude ko Kirista ko ba maguje. Eh, shi yasa ma aka ce in aka haifi yaro ɗan Kirista da za ka ɗauko shi na jariri ya tashi hannunka, ba magana ka zo ya girma ka ce ce la ilaha illallah. Dama can shi akan fidara yake, ya taso a hannunka, da ya tashi hannun Kirista shine kuma zai fanɗarar da shi kenan. To kai sai ya zama a hannunka kai musulmi shi kenan. To wannan alkawarin ne a nan ake gaya mana, allazina yufuna bi ahdillah, su ne wanda suke cika alkawarin Allah da suka ɗauko cewa za su bauta mai shi kaɗai. Wala yanquduna, wato ainihin wala yanquduna al-mithaqa, ba sa walwala alkawarin. Warware alkawari shine ka mun ɗauko za mu bauta ma Allah shi kaɗai, mun shaida da shi ne abin bauta, amma da aka zo sai aka kama wasu ababen bautan daban. Wasu ce za su bauta ma Isa, su ce ɗan Allah ne, wasu Uzairu, wasu mala'iku, wasu aljanu, wasu shehunai, wasu daban-daban gashi nan. Wannan alkawarin siffa ta ɗaya ta su waɗannan bayan Allah wanda za mu ji sakamakon sakare, siffarsu ta ɗaya ke na rashin warware alkawari. Wasu ka ce da alkawari tsakani da Allah da kuma alkawarin da kuke tsakaninku da bayan Allah. Kun kulla alkawari to sai a cika alkawarin, ba a warware shi. Na biyu shine Allah ya ce wallazina yasiluna ma amara Allah bi, su ne wanda suke sadar da abin da Allah ya umarni a sadar da shi, wato ainihin an yusala abin da Allah ya umarni a sadar da shi. Farko sadar da wancan tauhidin, sadar da wancan bautar zuwa ga Allah, sadar da biyayya ga manzo, sannan sadar da zumunci tsakaninka da 'yan uwanka. Kana sadar da zumunci, kana ziyartar su, kana ba su haƙƙinsu na zumunci, kana ba su wato duk abin da ya cancanta na sadar da zumunci suna yi. Siffa ta biyu kenan, an gane siffar. Eh, wanda suke sadar da abin da Allah ya ce su sadar, yi musu umarni na zumunci da kyautatawa tsakanin 'yan uwa da wato ainihin yi musu abin da ya dace. Abu na uku shine wa yakhshawna rabbahum, kuma suna jin tsoron ubangijinsu. Jin tsoron ubangiji, Ibn Kasir ya ce fi ma ya atuna wa ma ya zaruna min al'amal, cikin abin da duk wato aka ce su yi na aiki to suna yi tare da tsoron Allah, da abin da aka ce su bari suna bari tare da tsoron Allah. Ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi haji, ku yi kaza, to duk suna yi tare da jin tsoron Allah. Suna yi suna jin tsoro kada su saba ya musu uquba. Sannan ku bar kaza, kar ku sha giya, kar ku yi zina, kar ku yi da wani, kar ku, duk suna bari shi ma tare da jin tsoron Allah dan kai musu uquba. Shine wa yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijin. Siffa ta uku kenan. Ta gaba ita ce wa yakhafuna su alhisab, suna jin tsoron wato ainihin wani mummunan hisabi da za a yi masu. Dan sun imani ranar kiyama za ta zo kuma za a titsiye kowa, za a aje ma'auni a auna aikin kowa. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Sun yadda da wannan ranar za ta zo, wanda duk ya aiki da ƙwayar zarra Sai ya ga kayan shi na alkhairi, wanda kuma yayi daidai da ƙwayar zarra na shari shi ma zai gani. To sun yarda da wannan ranar, shi yasa sai ya zama suna jin tsoron hisabi kullum. Kar in aikata wannan abu ran da za a ci tseni, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da za a ci tseni, ba dukiya, ba 'ya'ya, ba wani wanda zai zo ya beli na. Ba irin nan ne duniya ba, ka yi laifi sai ka je ka tura lauya, ka tura abin da za ka tura, abin da kai baki ne a ce fari ne, shikenan ka sha. A can babu, kana da 'ya'ya su zo su tsaya, duk babu. To wannan suna jin tsoron wannan ranar, ranar hisabi kenan. Siffa ta nawa kenan? Ta huɗu. Sai siffa wato ainihin ta biyar, ita ce wace? Allah Maɗaukaki ya ce walazina sabaru ibtigha'a wato ainihin wajhi rabbihim, su ne wanda suke haƙuri domin neman yardar ubangijinsu. Haƙuri akan mai barin abubuwa na haram. Hasan sai kai haƙuri yau za ka ga abubuwa na haramun ka haƙura ka ƙyale su. Mata tsirara ga sunan ka kau da kai. Abubuwa na samun kuɗi yanzu ka zama miloniya, amma na haramun ne ka kau da kai. Ko ba haka ake ba? Abubuwa har kalla cuwa-cuwa duk ga su nan, sai ka ga wannan ababa ba inda za su kai ka sai ga halaka, sai ka haƙura. Shine suna haƙuri domin neman yardar ubangijinsu, suna barin ayyukan saɓo. Saboda haka waɗannan abubuwa duk suna su ne domin neman yardar Allah. E fa fatimu anfusahum anha lillahi, wato ibtigha mardatihi wa jazili thawabihi. Suna nisanta waɗannan abubuwa, sun faɗa ku in suka je suka yi Allah zai kama su, to sai su yi haƙura su ba su. Kun san haƙuri iri biyu ne, uku kai. Haƙuri akan bin dokokin Allah, haƙuri akan barin saɓan Allah, haƙuri akan maƙadir, abubuwa da Allah ke jarabta ka da su, ko talauci, ko rashin lafiya, ko rashin iyali, ko rashin 'ya'ya, ko rashin duk wannan maƙadir, ka haƙura ka mai da al'amarinka ga Allah. Yana haƙuri uku wanda Allah ya ba su, shine Allah ke cewa inna Allah ma'as sabiri. Allah yana tare da masu haƙuri. To wanda Allah ya ce yana tare da shi kuma ina saura? Ina sauran dacewa? Ya gama dacewa in Allah ya zan tare da kai ya ɗan uwa. Banda wannan sifa sai sifa ta shida ko, ita cewa qamu salata, sannan kuma suna tsaye da sallah. Eh, suna tsaye da sallah da haddodinta, da yadda ake tsaye da ita, da wato ruku'inta, sujudarta, da tsoron da ake so sallar ta samar yayin da ake yin ta, sannan kuma duk yadda shari'a ta shimfiɗa, kuma yadda Allah zai yarda da sallah. Ba sallah ya kunkume ba, nan na abubbuga a tashi, kai ka gama a jefe ka da kayanka, kai ma ka san ba yadda annabi ya kai sallar ba. Irin sallar da wani ya zo ya gaban annabi ya ce je ka sake, ba te ba. Ya je ya sake, ya dace sai ka sake, aka yi so ya ce iya abin da ya iya kina ya rasulullah koya man. Sannan annabi ya koya mai yadda ake sallah, sai an yi tsayuwa daidai, a yi ruku'u daidai, sujuda daidai, komai daidai. Sannan ita ce irin sallan manzo wacce za ka yi. To daga cikin wannan siffofin waɗannan suna tsaye da sallah cikin jama'a yadda take, rukunanta, wajibabbunta, sunnoninta. Eh, shine ainihin siffa ta bakwai, wa anfaqu mimma razaqnahu, kuma suna ciyarwa daga cikin abin da muka azurta su shi da su, wato muka azurta su da shi na dukiya kenan. Kaga mimma, malamai suka ce min, ba a cewa anfaqu ma razaqnahum ba, suka ciyar da abin da muka azurta su, duk suka kwashe suka bayar. Sai aka ce mimma, daga ciki. Kana da 10,000, cire 1,000 ka ciyar. Kana da miliyan 10, cire miliyan 1 mana ka ciyar ba Allah. Kalmar infaki tana da faɗi yan uwa, ba ta tsaya ka ɗau abinci kaɗai ka ba mutum ba, ka gina rayuwar shi, shi ma infaki ne. Eh, ka ba shi abinci, ka ba shi hanyar da zai sami abincin, ka yi masa tufafi, ka ba shi ilimi, duk suna cikin infaki waɗannan abubuwan. To suna ciye da dukiyoyinsu daga abin da muka azurta. Sai Allah ya jingina arzikin zuwa gare shi, mimma razaqnahum, daga abin da mu muka azurta su da shi. Ka sami 10,000, taka ce ko ta Allah ce? Ta Allah ce. Kawai sababin samun ya baka sai ta zo hannunka. Duk miliyoyin da kake nawaye ne? Almalu malun lahi, dukiya ta Allah ce, shi yasa yake ba da ita ga wanda ya so.
To yayin da ya baka, ya san me ke hannunka. In ka ɗau wani abu ka ciyar, bai ce dama ka ce duka ba. Mimma razaqnahum, su ne wanda suke ciyarwa daga cikin abin da muka azurta su da shi. Sai Allah ya ce mai sirran wa alaniya, a ɓoye ko kuma a bayyane, duka ya halatta. Malamai suka ce a asirce suna yi saboda tsoron riya, kada shaidan ya ɓata musu aikinsu, sai su riƙa yi a ɓoye. Alaniya kuma sun gamsu cewa ba za su yi, su sun fi ƙarfin su yi don wani ya yaba musu, yi suke dan a gani a koyi da su. To shi yasa sai su yi a fili dan wasu su yi koyi da su, su sami ladan koyi. A mutane suka zo gaban manzo aka yi sallah da su da talauci da waye, tufafinsu bai iya rufe, in za su yi ruku'u sai sun jajja, al'aurarsu tana bayyana da sujuda. Annabi hankalin shi ya tashi, fuskar shi ta canza ta jawur, ya juyo bayan gama sallah ya ce ga halin da wannan suke, ba za a taimaka musu? Dandanan kan ma ya magana, wani sahabi ya tafi maza maza ya je kawo abinci, ya kawo tufafi ya aji. Nana ganin su sauran sahabbai sai suka ɗau samfur, kowa ya garzaya, mai abinci, mai kuɗi, mai tufafi, aka zo aka sa. Da fuska annabi ta yi jawur alama baƙin ciki, dandanan sai ta fara haske, sai ta fara walwala. Annabi ya ji daɗi, ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha ko wa ajru me man amila biha. Duk wanda ya sunnanta wata sunna wacce dama sunna ce ta manzo amma an manta da ita, sadaka, taimaka ma gajiyayyu da mabukata, an bar su cikin talauci, gashi tufafi ma ba su da shi, sai shi ya fara sunnanta ya je kawo, to yana da ladan tashin da ya kawo, kuma yana da ladan duk wanda ya bayan shi, dan shi aka fara gani yayi. Shine wato falalar abin alheri da yake dama yana nan a musulunci aka mata, kai ka zo ka raya shi, to duk wanda ya zo yana yi kana da lada. Haka kuma mummunan sunna take, abin da babu shi kai ka zo ka kawo cikin al'umma ka koya shi na sharri, to duk wanda ya koya sharrin irin naka kana da zunubi na abin da shi banda naka zunubin. Allah ya tsare mu. To wannan kaga wato cikin sifofin su kenan, infaki, ciyarwa tana cikin siffar bayan Allah. Gashi a nan yau mun ji. Banda wannan sai siffa ta nawa? Sai siffa ta wato takwas, ita ce ta ƙarshe. Allah ya ce me? Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Wannan bayan Allah cikin siffofinsu suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Abinda ake nufi, idfa'una alqabiha bil hasan, an masu mummunan abu. Rayuwar da yau muke ciki kenan, a ɓata maka rai, a ci mutuncinka, a cutar da kai, harkar makwabtaka, harkar zamantakewa, a wurin aiki ne, a kasuwa ne, cutarwa iri-iri. To an masa irin wannan, su me suke? Fa'iza azahum ahadun qabaluhu bil jamili sabran wa ihtimalan wa safhan wa afwan. Idan wani ya ƙalubalance su da abu mummuna da cutarwa, to shi kuma sai ya fuskance shi da abu mai kyau, da haƙuri, da juriya, da kau da kai, da afuwa. Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce idfa billati hiya ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Haka Allah ya ce ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim. Abu ne mai wahala, mai zafi a cutar da kai, kai kuma maimakon karama cutarwan sai ka yi abin alheri. Allah ya ce wannan suke wannan idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe abin da aka yi maka mummuna, ka tunkuɗe shi da kyakkyawa. Yin hakan fa idhal lazi bainaka wa bainahu adawatun, hakan zai sabbaba wanda tsakaninka da shi gaba ce da ƙiyayya, ka annahu waliyun hamim, sai zo ya zama wali, majibincinka, masoyinka, hamimin, mai so na ƙarshe kenan. Domin hamim ya fi ka ce mai sadiq, hamimi wanda yake son kaso na gaske, ba ya son komai tare da kai sai alkhairi, wani abu na shari bai so. To yau wannan halayya ce haka Allah ya ce, wanda yake cutar da kai idan kai ka mayan mai da alheri, yau ka yi, gobe, jibi, to sai ka ga an waye gari kuma yau shine masoyinka, shine masoyinka. Saboda shi dan adam an halicce shi da son kyautatawa, ko da fa shi bai kyautatawa, shi na so a yi mai daidai, ko da shi bai daidai din.
Ba haka da yake ba. Shi yasa annabi aka tambaye shi, wani sahabi ya tambaye, ya za a yi mutane su so ni? Ya ce ka ba su abin da ke hannunka, kai kuma ka guji abin da ke hannunsu. Yanzu za ka gana son ka, ba ruwanka da abin da ke hannunsu, amma kai naka ɗan abin da ka samu ka ba su in kana iyawa, to za ka ga suna son ka. Shi yasa masu kuɗi Allah na ba su hanyoyi na yadda jama'a za su so su kyautata musu, amma sai su ƙi. Allah ya baka abin da ya baka, sai ka haɗa ka riƙe gam. Abin da ake kira rowa kenan. Sai mutane su zama gaba tana ta shiga tsakani da ƙiyayya da hasada. Amma ka ɗan sako, su kuma suka ɗan karɓa, to sai ka ga ana rage wannan gap ɗin na wato rashin fahimtar juna. Duk yadda za a yi kana masu, kana masu, wata ran sai sun ce Alhaji Allah kiyaye. Mu za su taɓa so su ji wani shari ya same ka ba. Amma idan ba ruwanka da su, baka damu da matsalar su ba, baka damu da damuwar su ba, to fa shaidan zai shiga tsakani, hasada za ta shiga, kulli zai shiga, ƙiyayya za ta shiga. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya kyautatawa tsakani ta zama alheri, kuma ya sanya ta a nan siffa ta takwas daga cikin siffofin wannan bayin wanda ga sakamakon su nan. Bayan da aka jero waɗannan siffofi nasu, mai Allah ya ce? Sai aka ce ula'ika lahum uqubad dar. Waɗannan suna da kyakkyawan ƙarshe. Me kyakkyawan ƙarshen? Sai aka ce me? Shine jannatu adini, aljanna ta dawwama. Adinin kamar ka ce jannatu khuludin, aljanna ce ta shiga dindindin. Kullum ina jaddada mana wannan, ba ni'ima mai daɗi ni'ima sama da ni'imar dawwama. Din ni'ima ni'ima ce, amma mai ita na tsoron gushewarta. Ni'imar ƙuruciya, ƙuruciya ba ni'ima ba ce? Inda za ka fanfala daga nan har Tarauni baka gaji ba, har gidan gwamna, har gidan sarki ana ka fanfala ka je ka lafiya lau. Tsufa ya zo za ka yi, kana ji kana gani, ko Tarauni ba za ka kai balle gidan sarki. Amma kana yaro da ka je gidan sarki, ka je ganin taro, ka dawo Hotoro, ko a jikinka ma baka sani ba saboda ƙuruciya. To wannan ƙuruciya za ta gushe. Mai ƙuruciya kullum tsoro ke kada tsufa ya zo, kuma sai ya zo inda da ran. Haka nan mai kuɗi tsoro yake kasa ƙari, mai mulki tsoro yake kan mulkin ya gushe, ko mai lafiya tsoro yake kada rashin lafiya ta zo. Haka haka mai rayuwa tsoro yake kada ajali ya zo. To amma banda ni'imar aljanna, yan uwa, jannatu adini, suna da aljanna ta dawwama. Sai aka faɗi irin yadda ma abin da zai faru, aka ce da kuluna ya da ha, za su shige ta su masu wancan siffofi da aka lissafo, don su za mu kiyaye. Shine assignment ɗin, shine aikin. Ba ka ji ba kawai, koma ka ji siffofin nan takwas, ka ga wacce kake ɗabbaƙawa, wacce ce ba ta ɗabbaƙuwa, ka fara. Za su shiga aljanna, bayan sun shiga ta dawwama, wato ainihin za su shige ta ne tare da wato man salaha min aba'ihim, wanda suka kyautata daga cikin mahaifansu. Mahaifa suna cin arzikin 'ya'ya gobe kiyama, 'ya'ya suna cin arzikin mahaifa. To a nan za su shiga tare da mahaifansu. Shi ɗan kila Allah ya taimake shi ya tafi waccan aljanna ta can sama, shi kuma baban zai shiga ta nan ƙasa. Dama ya yi abin da zai shiga aljanna. Dan mu fahimci wurin da kyau. Eh, duk wanda za a yi magana, baban ne, ɗan ne, matan ne, dangin ne da za a shiga aljanna, to sun yi abin da zai kai su aljanna. Kawai bambancin aljanna ce ba ɗaya ba. Ɗan yana can ta ƙololuwa da tafi ni'ima, su kuma suna ta ƙasa. To sai a cicciɓa su a haɗa su da shi dan a ƙara mashi jin daɗi. Kaga su sun ci arziki. Ko kuma uban ne can sama, ɗan bai yi aikin da za shi can ba, ya dai samu, shi ma dai ya samu ya tokara shiga aljanna. Sai a ɗaga shi a kai shi wurin baban shi dan baban ya ji daɗi. Haka matar, haka dangi. Abin da ake so a gaya mana a nan shine wasu ke cin arzikin wasu, amma sai an yi sababin cin. Ba haka kawai ɗana can gidan wuta ya yi abin da za a kai shi wuta, sannan uba kuma ya iya ciro shi ko a ciro shi a kama shi. A'a, dama dukkansu sun yi abin da zai kai su aljanna. Amma aljanna matakai ce daban-daban, hawa-hawa ce, daɗi ne daban-daban. To shine sai aka ce yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim.
Za su shige ta tare da wanda suka kyautata, su ma suka abin shigan aljanna na mahaifansu, iyayensu kenan, da matansu da kuma zuriyarsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Daga cikin abin da za su ji daɗi, mala'iku za su riƙa shiga wurinsu, ita aljannan, wato min kulli babin, ta ƙofofinta daban-daban. Don mun ji aljanna tana da hotel da wanda suka ci gaba ba a ɗauka tsofaffi, sai yara matasa, ko maza ko mata. To aljanna haka take, matasa su ne masu hidimar 'yan aljanna, za su riƙa shigan masu ta ƙofofinta. In sun shiga suna cewa salamun alaikum bima sabartum, salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku a bisa sababin abin da kuka yi haƙuri a duniya na bin Allah, bin manzo, bin dokokin Allah, kuka haƙurtar da kan ko barin sabo. To yau aminci ya tabbata gare ku. Kun ga ashe aljanna falala ce, ni'ima ce ta Allah, amma akwai sababi. Sababi shine ka bi Allah, sai ka yi waɗancan abubuwa da aka biyo mana a baya, tsaye da sallah cikin jama'a, kaza kaza, ciyarwa, waye waye, duk sai ka yi, sai kuma Allah ya bayi falala a kanka sai ya baka. Ba wai duk abin da ka yi ɗin kamar yau in kai kwadago ne 100,000 a baka 100,000 ba. Ba haka ita aljanna take ba. Ba abin da za ka yi yin abin ya ce shine muƙabilin aljanna. Waye ga aljanna? Kai ka san aljanna kuwa? Ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khadara ala qalbi bashar. Ba idan da ya taba, kunne ko ido ya ce ya taba ganin waya aljanna take, babu. An nuna ma annabi da aka yi Isra'i da Miraji da shi, an nuna mashi aljanna, amma kai baka gani ba, shi ma nuna mashi aka yi. Kuna fahimta da kyau? To kai a yau ka ce ga duk wani abu da za ka wasafo a duniyan nan, wani gida da aka ƙawata, furnitures ne, wace kome, wallahi ba aljanna ba ce. Domin wannan gidan da ya shekara 10, shekara 20, sai a zo a ce can ya yi kaza, can ya yi kaza, sai an renovating, sai an fenti, sai haka aljanna take? Babu malam, komai cikin ta daɗi ne kuma dawwamamme ne. To wannan aljanna ce ake gaya mana, in sun shiga za su yi ce masu ku sha daɗin da kuke ciki, aminci ya tabbata saboda haƙurin da kuka yi a duniya. Kuma akwai haƙurin yau ko babu? Annabi ya ce an kewaye aljanna da ababen da rai ba ta so, an kuma kewaye wuta da abin da rai take so. Ko ba haka ba ne? Ku dubi yadda ake fisga, kana ƙoƙari ka bi Allah, ka bi manzo, abubuwa na fitina suna kewayewa suna janka. To sai ka daure ka haƙura da waɗannan abin da zuciyarka taka ke so, ka daure ka bi abin da ba ta so, shine za ka sami wannan sallama ta wannan mala'ikun, salamun alaikum bima sabartum. Sai su ce fa ni'ma uqubad dar, madalla da wannan gida na ƙarshe. Malamai suka ce ai shine gidan aljanna, gidan da babu kamar shi, gidan nan wanda yake in an shiga shi kenan magana ta ƙare. Eh, duk wata wahala da komai ta ƙare idan aka shiga aljanna. Allah ka saka mu ciki. Sifofin nan yan uwa su za mu je assignment ne, mu ta bibiya ayar, mu karanta ta, mu fahimta, mu ta aiki da abin da ke ciki. Allah ya ba mu hore mana aikin. Me Allah ya ce?
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Na'am, Allah madaukake ce walazina yanquduna ahdallah, waɗannan da suke warware alƙawarin Allah min ba'di mithaqihi, bayan sun riga sun wato ƙulla shi. Wannan ƙullawan dukkan mu mun ƙulla alƙawari da Allah shi kaɗai za mu bauta mai. Duk mun ɗauki wannan alƙawarin, sannan da alƙawari da ake ƙulla da bayan Allah, to sai a warware shi. Wannan da suke warwarewa, to lallai siffa ta ɗaya kenan ko? Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suke yanke abin da Allah ya umarni da shi a sadar da shi, sadar da dokokin Allah, ka bi biyayya ga manzo, sannan sadar da zumunci tsakaninka da 'yan uwa, sadar da ababen da aka ce ka sadar ma al'umma. To duk su kuma aikinsu ya qata'una, sai su yanke shi.
Sannan wa yufsiduna fil ard, kuma suke tafiya a ban ƙasa suna ɓanna. Kaga siffa nawa kenan? Uku, ba ta da yawa sai shari. Dan wajen siffa takwas, nan ko uku aka gaya ma aikin su kenan, yanke alkawarin da suka ɗauko tsakaninsu da Allah. Wannan bai fi shine duk babban shari. Wanda duk bai cika Allah zai bauta ma, ya zo yana bauta ma wani abu can daban, yana bauta ma son zuciyar shi, yana bin shi kenan, taɓewa kuma ta gama faruwa a gare shi. Wannan ba ma sai an gaya maka ƙarshen ba, kai da jin wannan ayyukan kasa lallai mai su akwai nashi sakamakon. Sai Allah ya ce ulaika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dar. Waɗannan la'anta Allah ta tabbata a kansu, wa lahum su'ud dar, kuma suna da gida, mummunan gida na ƙarshe, ita ce jahannama. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. To kaga wannan sifa sai mu ji ta ita ma mu kiyaye dan mu nisance ta. Walazina yanquduna ahdallah. Ibn Kasir ya ce wannan shine hali, hadha halul ashqiya wa sifati. Wannan ita ce halaye na matsiyata. In an ce ashqiya, jam'in shaqi kenan. Shaqi ba shine tababbe ba? Siffar taɓaɓɓu da kuma siffofinsu. Wa zakara ma lahum fil akhirah, kuma da abin da Allah ya ambata na makomarsu gobe lahira. Wa masirahum ila, wato ila khilafi ma sara ilaihi almu'minun, da makomarsu wacce ta zama sabanin makomar mu'minai 100%. Makomarsu su gashi la'anta Allah ce da tsinuwa da kuma jahannama, su kuma wancan makomarsu ita ce aljanna. Allah ka saka mu ciki. Yace kama annahum muttasafu bi khilafi sifatihim fi dunya, kamar yadda suka siffanta da wasu sabanin siffofin muminai a duniya, to haka nan suka siffanta da wato suka da wata makoma wacce ta bambanta da makoman muminai, ita ce wuta. Fa ulaika kanu yufuna bi ahdillah, su muminai suna cika alkawarin Allah, wa yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, suna sadar da abin da Allah ya umarnin su sadar. Wa haula yanquduna ahdallah, su ko waɗannan warware alkawarin Allah suke, min ba'di mithaqihi, bayan sun kulla shi sun ɗauko alkawari, wa yaqta'una ma amara Allah bi, suna yanke abin da Allah ya umarnin su wato su sadar shi, an yusala, su sadar da shi. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suna ɓanna a ban ƙasa. A ga manya-manyan laifuka, haƙƙin Allah ba su bashi, suna kila shirka kenan. Sannan kuma haƙƙi tsakanin bayan Allah da ƴan uwansu da dangi duk ba sa yi. Sannan ga ɓarna a ban ƙasa. In an ce fasadi, kalma ce mai faɗi yan uwa. Kashe rai ya shiga, ta'addanci, kisan kai sunan shi fasadi, cin riba sunanta fasadi, cin hanci rashawa sunan shi fasadi. Duk a mahanga ta shari'a ana kira su fasad, alfasad. Shi yasa aka cewa wato wallazina yas'una fil ardi fasadan, wannan da suke tafiya a ban ƙasa suna barna, sai da kayan maye, sai da kwayu, duk sunan su fasadi. To kaga a nan sai aka nuna mana siffan su, wa yufsiduna fil ardi, suna banna a ban ƙasa. Sai Allah ya ce ulaika lahumul la'anatu, waɗannan la'anta Allah ta tabbata a kansu. Sannan walahum su'ud dar, mummunan makoma ta tabbata a kansu. Ibn Kasir ya kawo mana hadisi cewa ya tabbata a cikin hadisi, ayatul munafiqi salasun, ai munafiki uku ne: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Shi kai wato munafiki idan zai magana sai ya ƙarya, idan yi alkawari ya saba, idan aka amince mai ya ha'inci. Kaga wannan yana cikin aikin wato munafiki, kuma siffa ce ta wanda suke ga makomarsu, Allah ya tsare mu. Aga yau babbar damuwa al'umma shine in an amince musu ci amana. Dukiya, an wani mai dukiya ba zai iya juya ba, ya jawo ka, ka zo ku ci arziki tare, kai ka juya, kana da lokaci sai ka je ka ci amana, ya rasa ka rasa, ko ba ka yake samu ba? Me ya sababa? Rashin riƙon amana. Duk ga su nan har hanyoyin arziki a ƙasar nan tamu, a arewacin Najeriya nan tamu, harkar kiwo, harkar noma, harkar kasuwanci na haɗa hannun jari, kai ka yi ni da dukiya. Amma ina da an fara, in ka fara jin kuka, shi ba zai ba. Yanzu harkar kiwon nan da ake ta yi, ka yi gona ta kiwo ta dabbobi, sai ka ɗauke shi ka kai ya kula, sai ya ce ka kai shi jeji ka aje, kai kana nan cikin birni kana shan fanka.
Ba zai ba. Sana'a ce fa, sana'a ce. Kuma in ba a raba yadda Allah ya raba ayyukan nan, ya rayuwar tamu za ta tafi? Idan ba a yi kiwon kaji ba, abin nan za ka ci kazar? In ba a saƙa tufafi ba, za ka sa? Sai an rarraba sana'a kamar da za mu ji a nan gaba. Haka Allah ya sanya arziki, ya rarraba shi ga al'umma. To amma mu yau mun ƙi yadda da wannan, sai cin amana, kuma sifa ce ta kafirai, sifa ce ta munafukai. Ibn Kasir ya har wayo akwai aya ko am hadisi nake so in ce dangane da zumunta. Kun ga daga cikin abin da suke yanke zumunci, ba su sadar da shi. Yanke zumunci, mahai wato zumunta tana ta'allake ga al'arshin Ubangiji. Za ta ce ma Ubangiji gobe kiyama: man wasalani wasalahullah, wa man qata'ani qata'ahullah. Duk wanda ya sadar da ni, ya Allah, ka sadar da shi zuwa ga rahamarka. Wanda duk ya yanke ni, ya Allah, ka yanke shi daga samun rahamarka. Zumunta kenan, zumunta. Kaga shi yasa aka ce kana son rayuwarka ta yi kyau, ta yi albarka, to sadar da zumunta. Ka riƙa sadar da zumuncin yan uwanka, sawa'un suna kyautata maka, ba su kyautata maka, sadar. Har Annabi ya ce, wai waye ma mai sadar da zumunci? Mai zuwa wurinka? A'a, sai aka ce wanda bai zuwa kai ka je wurin shi, to kai ne mai sadar da zumunci. Amma da dama yana zuwa ka je, wannan shi kenan, ba matsala. Dama ya zo ka je. A'a, wanda ya yanke bai zuwa, to shi za ka ɗauki kafa ka je ka sadar da zumunta, to kai ne mai sadar da zumunci. Allah ya sa mu daure, Allah ya sa mu gane wannan ayyuka ne wanda suke su ne masu kyau, wanda ya bar su kuma su ne kishiyar wancan, su masu su ake la'anta. Shi yasa anan aka gaya mana ga siffofi guda uku, Allah ya tsare mu da su. E, ƙin cika alkawarin da muka ɗauko tsakaninmu da Allah, za mu bauta mu shi kaɗai. Ƙin cika alkawarin da muke kulla tsakaninmu da bayi. Sannan yanke zumunta, ka ƙi sadar da zumunci da ke tsakaninka da 'yan uwanka da abokan arziki. Ku duba manzo sallallahu har zumunci na abokantaka yana sadarwa. Yakan taka kafa je ziyarci abokan mahaifansa. Sannan ƙawaye na ainihin matarsa, wakilan Khadija da ta fati tuni, ƙawayenta in suka zo yakan masu goma ta arziki, yakan girmama su, ya ce yana yi ne saboda me? Ƙawarsu Khadija matarsa kenan. Kaga ba ta da rai, amma yakan kyautata ma ƙawayenta saboda sadar da wannan zumunta ɗin. To haka yau ya kamata kai ma abokin babanka, ƙawar mahaifiyarka, wanda ya kamata ka sadar da zumuncinsu, duk ka kauce ma waccan sifa mara kyau kenan. Sannan ga aikin su ɓanna, Allah ya tsare mu da ɓanna a ban ƙasa. Me Allah ya ce?
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce Allahu ya busuɗu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, wa yaqdir, kuma ya takaita shi ku ya kuntata shi ga wanda ya so. Wannan duka bisa hikimarsa, bisa adalcinsa. Wa farihu bil hayati duniya, su ko kafirai sun yi fari, suna farin ciki, suna annashuwa da rayuwar duniya. Wa mal hayatu duniya fil akhirati illa mata. Ita ko rayuwar duniya in ka gwada ta da lahira ba komai bace illa mata'un, face ɗan jin daɗi ɗan kaɗan kaɗan. Eh, wato kun ga ashe kenan wannan ayar mun gama wancan, sai magana na cewa mu san hikima ta Ubangiji da yake yin yadda ya so ga bayansa. Dukkan mu bayansa ne, da wanda ya ba dukiya da yawa da wanda ya takaita masa, duka bayi ne. Me hikimar wannan a bashi da yawa, wannan a bashi daidai? Akwai hikima. Yau da kowa za a bashi dukiya, to shikenan, waye zai ma wani aiki? Wa zai zo ya gina maka wannan masallacin? Wa zai gina maka gidanka? Wa zai kwashe maka toilet ɗinka ya cika? Waye ne zai ɗebo ɗan garu ya kai maka ruwa ka sha? Kowa yana da shi. To in kuma babu wannan, ya buƙatar taka za ta biya? Kuka ba hikima kenan. Sai Allah ya sa wannan, kai kana da buƙatar wancan. Garin Allah na wayewa, ɗan garuwa yana son kuɗi a jihun shi, kai kuma kana son ruwa a gidanka, sai ya ɗiba ya kama ka ba shi kuɗi. Ko in ya sami kuɗin, shi kuma can mai ainihin wanda ya so kayan abinci a shago, shi kuma yana so ya sai ya sami riba.
Sai ya ɗau kuɗin ya garzaya wurin shi, ya ba shi shinkafa, ya ba shi gishiri, ya ba shi. Haka ake juya rayuwa. Mutumin ƙauye noma ya kawo maka, kai kuma kuɗin ka ɗauka ka bashi. Haka ake yi, haka Allah ya tsara saboda adalcinsa, saboda hikimarsa. Shi yasa yake takaita samu ga wani, wani kuma a bashi da yawa. Kun gane da kyau. Sannan kuma ana so a nuna mana, wato ba da dukiya ba shi ke nuna ana son wanda aka ba dukiyan fiye da wanda ba a ba ba. Wanda kuma aka hana shi, aka ba shi kaɗan, ba ana nuna Allah bai san shi ba shi yasa ya ba shi kaɗan. A'a, ba da duniya ba shi cikin mizani na wato nuna son Allah ga bawa. Duniya, in an ce duniya, mulki, dukiya, waye, wani matsayi, wannan ba da su ba. Ai da haka da ba a ba Fir'auna mulki ba, da ba ba Karuna dukiya ba, duk an ba su saboda ba su ba ne. Sannan kuma za ka ga cikin sahabbai wasu suna cikin rayuwa ta kunci, haka suka rayu ko? Ashe kaga ba wannan ba ne, shi yasa Allah yana yin wannan ne don ya nuna ikon shi. Shi yasa in ka ganka da dukiya, to gode ma Allah, sarrafa ta yadda Allah ya ce. In ka ganka cikin talauci, ya haƙuri, Allah ne ke jarabta ka, wannan sai ya zama alkhairi a gare ka. Shi yasa Ibn Kasir sai ya ƙaro mana da wata aya da ke kama da wannan, cewa wato su ko kafirai suna farin ciki ne, inda aka ce wa farihu bil hayati duniya. Su kafirai suna farin ciki da rayuwar duniyar nan. In Allah ya ba su duniya, sai su ta ganin kamar Allah yana son su ne. Ita ko duniya da wata aba ce, to daidai da makwalwa ɗaya da ba ba kafiri ba na ruwa ya sha. Saboda a wurin Allah duniya ba ta kai daidai da fiffikan sauro ba, ba komai ba ce. Yasa ake ba kafirai ita fiye ma da muminai ɗin. Shi yasa ainihin a wata ayar Allah ke cewa yadda suke farin cikin nan shine a wata ayar Allah ya ce ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil wato fil khairat bal la yash'urun, cikin suratul mu'minun kenan. Wai suna zato abin da muke ƙararsu da shi na dukiya da 'ya'ya, wato ainihin nusari'u lahum fil khairat, muna gaggawar kawo masu wannan abin ne suna ganin kamar alkhairi ne, bal la yash'urun. A'a, ba alkhairi ba ne. Kafiri yana kan kafirci, yana ƙara fantamashi da abin da ya ga dama da wani abu na duniya. To ba wai Allah na yi ne don yana son shi ba. A'a, sakin talala ake mai kamar sake sakin talala, a sake ka ka tafi, sai a jawo ka. Duk su yi su gama, ina za su je? Kafiri ya gama rayuwar shi da jin daɗin shi shekara 100, 120, shikenan haka zai gama ya tafi. Yanzu dubi Trump, yana nan ya yi mulki ya gama, an kamo shi, an kai shi kotu, fuska a tamuke, a bushe. Da zai samu ya musulunta, shikenan sai Allah ya gafarta mai, tsiya ta kunde, shikenan, tunda yana nan da rai ko. Amma da wannan taurin fuskar da wannan tsiya, in ya mutu haka, wallahi wuta kuma zai tafi. Ya yi mulkin Amerika ya gama, sannan ga duniya ta ƙi mai daɗi. Babban ɗan kasuwa, ya tara dukiya, ya yi waye duk, yanzu tuhumar shi ake, ya yi lalata, za a kai shi a yau. Ka gani, duk ba ni'ima sama da ni'imar musulunci, yan uwa. Saboda haka wato su kafirai gani suke duniya da suke samu kamar wai wani abu ne Allah ke musu ne yana son su. A'a, wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Duniya ba komai bace aka gwada ta da lahira face dan jin daɗi ne ɗan kaɗan. A wata Allah ke cewa qul mata'ud dunya qalilun wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Cikin suratul Nisa'i Allah ke cewa ka ce masu ɗan jin daɗin duniya kaɗan ne, kaɗan ne. Kila ba za ku gane ba sai kun dawo kun yi tunanin yadda lahira take. Mata'un, duk yanzu a baka kullum a ce daɗi za ka ji ma ba wahala, amma shekara nawa za ka yi? Shekara nawa za ka yi? Tsawo ne ka yi. Al'umma annabi shi ya ce mafi yawansu shekara 60 ne ko 70. To a baka ma ka tafi 100, ka tafi 120, za ta ƙare? To rayuwar lahira ba, wannan kullum daɗi kake ji, za ta ƙare. Shekara 120 za ta ƙare. Sai ka je ka shiga rayuwar da ba 100 ba, ba miliyan ba, din din din. Shi yasa Allah ya ce kul mata'u duniya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa. Lahira ita tafi alkhairi, amma ga wanda ya ji tsoron Allah, wanda yake bin dokokin Allah, shi ya san wannan, ya gane wannan fiqihun. Wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce ku ba daidai da fatil, shine dai dan abin cikin dabino ɗin nan.
An furkaki na cikin dabino, a ce kayi aiki alheri, a kwai a maka kwange a tawai ba za a baka. A'a, Allah shi ya haramta ma kanshi zalunci, ya sanya tsakanin mu haramu. Eh, haka haka ya zo cikin hadisi kudusi: inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. To ya ƴan uwa, muka dubi ayoyin nan sai mu dawo mu duba. Allah ya ce bal tusiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bari kawai kuna fifita rayuwar duniya, gashi kuma lahira ita ce mafi alkhairi, kuma ita ce wurin wanzuwa, wurin tabbata. Shi yasa ake magana hankali, hankali, hankali. Kullum mai hankali shine wanda zai da riƙa fahimta ayoyin nan, ya da aiki dan samun lahirar can. Kullum inda zaka dawwama ka duƙufa wajen neman wannan madawwama ɗin, ita ce lahira, ita ce aljanna. Inda za ka bari duniya ka haƙura da yanayinta, da daɗi ba daɗi, za ka mutu, zan mutu, za a tafi kabari, daga nan za a tafi, za a yi sabi, za a tafi imma naru wa imma aljanna. Allah ka samu aljanna. Saboda haka mu tsaya mu fahimci waɗannan hadisan da kyau, mu gane cewa wato ya zo cikin hadisi, wato annabi ke cewa dan ma duniya ba komai bace. A cikin hadisin wato annabi ke cewa ma duniya fil akhirati illa kama yaj'alu ahadukum usbu'ahu hadhihi fil yam. Duniya ba komai bace sai kaman ɗayan ku ya ɗau ɗan yatsan sai ya saka cikin teku. E fal yanzur bima tarji'u, sai ya tsamo yatsan sai ga wai me ya rago na cikin ruwan teku, zai rage wani abu? To haka bambancin duniya da lahira. Wato lahira ce kamar teku. Duk abin da za ka samu na jin daɗi a duniya, kamar ka ɗan tsoma yatsan ka ne a teku, ka ɗebo ruwan ka fito da yatsa, me ɗiba? Ba komai. Duk abin da kuke ganin za ka kira shi jin daɗi, dukiya ce, mulki ne, mata ne, waye waye waye, duka in ka gwada shi da na aljanna, an abu ne ɗan kaɗan. Ya sa ka ce mata'un qalilun. To mai hankali, mu dawo da ni da ku gaba ɗaya mu kufa wajen neman lahiran mu, wajen neman aljannan mu. Ita ce wato alamar kenan mun fahimci abin da muke karanta. Wallahi wato ainihin wato ita ainihin wannan lahirar da kuke ganinta, aka ce wallahi li duniya ahwanu ala Allah min hadha ala ahlihi hina alqaw. Eh, wato kullum mu gane cewa duniya Allah bai ɗauke ta komai ba, ba komai ba ce. Wallahi da komai ce da ya ba manzo fiye da kowa, saboda shi ya fi so ya ɗan gatan kowa. Amma ka duba, zai zo zai sujuda, sai Aisha ta janye kafa ta ya samu inda zai yi ko, saboda yanayin rayuwa. Ka dubi yadda ya rayu sallallahu alaihi wasallam, haka ya gama, haka sahabbansa. Mu yanzu duniyar gata na Allah ya ba mu, ba godiya a harshe, ba godiya a jiki. Ka samu ba za ka ce alhamdulillah ba, ba ma ka ji duk nema nan da muke ciki babu. Mahaifanmu sun ga wannan fankacin, iyayenmu na baya, kakanni sun sami wannan sautin, wannan ƙur'anin kanshi da bugagge da waye, duk sun samu ne? Ba samu ba. Ni'imomin iri-iri muna ci, amma babu godiya. An cire mana godiya kwata-kwata akan harasanmu, sai dai wayyo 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 wayyo, kullum wayyo, ihu. Shine mutum ya taho daga nan ya tafi Wudil a ƙafa, ya yi abin da zai, ya dawo garin nan, ya tafi Rimin Gado, ya tafi Kure, ya tafi Ɗan Batta nemo halal, duk a kan jaki ko a kan doki. Muku yanzu a mota dan nan za ka je ka dawo. Abubuwa duk na ni'ima ga su nan, amma ba a ganin su ko kaɗan, sai wayyo wayyo. Sai Allah ya bakku da wayyo ɗin, a cire kana'a, a cire wadatar zuci, ku ta ganin babu, shikenan ku ta zama cikin babu. Ku ba ku yi ma Allah godiya, zai ƙara muku. Muna buƙatar mu koma ga Allah, ƴan uwa, mu gane kurakuranmu. Na ga an nuna man lokaci, nan za mu tsaya. Abin da na karanta daidai, Allah mana tare a aladan. Abin da na kuskure kuma, Allah ya gafarta, ya gafarta mana. Qur'ani Allah ya sa ya zama gatan mu, Allah ya sa ya zama mai ceton mu, Allah ya ba mu ikon karanta shi da aiki da shi da fahimtarsa. Allah ya sa ya zama wato jagora a gare mu. Allah ya shirya da al'ummanmu, ya shirya da matasanmu masu neman addu'a. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na shari ka canza su zuwa ga alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.